Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da zuwa wannan channel mai albarka, wato Arewa Crypto Channel. A danna subscribing kuma a danna ƙararrawa saboda samun sanarwa da zarar mun ɗora wani bidiyo mai amfani. Abin da zan tattauna a kan shi shine cryptocurrency. Da yawan mutanenmu na Arewa, musamman arewacin Najeriya, muna da matasa masu yawan gaske waɗanda suke neman aikin yi, suke neman sana'u, suke neman hanyar da za su samu kuɗaɗen da za su yi rayuwar yau da kullum. So kuma ga opportunity wanda tabbas idan dai har mutum ya nemi ilimi akan abun kuma ya investing akan cikin abun, in sha Allahu zai amfana, amfana mai yawa. So kafin mu je ko ina dai, a fahimci menene shi asalin cryptocurrency ne. Cryptocurrency wasu kuɗaɗe ne da ake amfani da su ta hanyar yanar gizo. Wanda su wannan kuɗaɗen ba su da wata gwamnati ko wani authority da yake regulating su. A'a, wani individual ne ko wata ƙungiya ko wani za su haɗu su yi coin ko kuma su yi wani cryptocurrency kamar yadda aka yi Bitcoin a shekara ta 2008, aka fara hada-hadar shi a shekara ta 2009. Wanda ya yi wannan coin shine Satoshi Nakamoto. Bayan nasarar da ya yi, mutane suka ga irin alfanu da arziki da aka samu ta hanyar Bitcoin. Wanda Bitcoin lokacin da ya fito, ya fito a farashin $0.01. Wanda a wannan bidiyon da nake yanzu, Bitcoin yana dala 51,000 har da wani abu. So duk wanda ya siye shi a $0.01, ya sayi na dala 10 kawai. A halin da muke ciki yanzu, maganar miliyoyin dala ne, millions of dollars. Su ne millionaires a harkar cryptocurrency, wanda duk suka sayi Bitcoin a wancan lokacin kuma suka yi haƙurin ajiye shi har ya kai lokacin da yake yanzu. So su ne millionaires. So haka wasu coins ɗin kamar su Ethereum, Litecoin, Monero, Dash, Tron da su Ripple, duka idan duk wanda ya saye su lokacin da suke a early stage ɗinsu har suka kawo level ɗin da suke yanzu, dukkaninsu millionaires ne. So abu ne wanda idan za a yi maka bayanin irin arziki da ake samu a cikin harkar cryptocurrency, tunaninka ma zai kawo maka cewa abun ba gaskiya ba ne. Saboda kuɗin suna da yawa, kuɗin suna da yawa. Magana ta gaskiya, matasa, ya kamata idonku ya buɗe. Ya kamata ku fito ku koyi wannan sana'a ta cryptocurrency. Sana'a ce wadda ta halatta a Musulunci. Malamai sun ba da fatawoyi akan hukuncin kuɗi ne, hukuncin ta ɗaya da dala. In dai har za ka iya sa naira ka sayi dala, idan ta ɗaga ka saida ta a matsayin kasuwar canji, yanda ake kasuwar canji, shi ma cryptocurrency sha'anin shi ɗaya da forex. Yanda ake canjin kuɗaɗe haka ake canjin cryptocurrency. Ka canja Bitcoin zuwa naira, ka canja naira zuwa Bitcoin, ka canja Bitcoin zuwa Ethereum, ka canja Ethereum zuwa Ripple, kana samun riba. Sannan kana iya ka sayi coin lokacin da yayi ƙasa, ka bar shi ka ajiye shi sai lokacin da coin yayi daraja sannan ka fiddo ka saida. A wannan yanayin ne za ka ga coin ɗaya ya linka, akwai coin ɗin da zai linka 1000%. Ko dala 1 ka sayi coin ya linka sau 1000%, ka samu dala 1,000, malam. Sannan wanda suke linkawa 1000% ɗin suna da yawa. Ma damar kafin ka yi investing kuɗinka, ka yi bincike, ka gano wane coin yake da potential. Idan ba za ka iya bincike da kanka ba, ka nemi sani ga masana waɗanda suke masana ne akan wannan kasuwanci na cryptocurrency, su baka shawara wane coin ne suke tunanin nan da lokaci kaza zai daraja. A baka shawara ka yi investing, ka manta da kuɗin, ka ba su lokaci, ƙaranci wata 6, ƙaranci shekara ɗaya har shekara. Yanzu ni a yanzu halin da nake ciki na sayi coins ɗin da Akwai coins ɗin da na siya 20,000, 25,000, amma yanzu duka kowane akwai mafi yawancin wanda na siya 20,000, 40,000 sun fi darajar 400,000 ko zuwa 500. Kuma na sha alwashi ba zan saida su nan kusa ba. Aƙalla, aƙalla coins ɗina waɗanda na sassaya a 2020 sai zuwa 2023 zan fara saida su. So irin wannan shi ake ce ma long term investment. Idan ka yi investing for long term, shine za ka samu riba, riba wadda ake ce ma riba. Idan kuma kana so ka koyi daily trading wanda za ka riƙa monitor movement na farashin coins. Idan coins ya faɗi ka siya, idan ya tashi ka saida, shi ma fine. Za ka iya yin wannan trading idan kana da jari. Idan ka siyi coin misali na ₦100,000 kowace rana, in dai ka koya, in dai ka tsaya ka iya, in ba ka iya ba, kar ka kuskura ka saka kuɗinka ka ce za ka sai coin kawai a lokacin da ka ga dama ka saida a lokacin da ka ga dama. Za ka faɗi. Ka nemi ilimi, ka yi research, ka kalli videos, ka yi searching a Google, ka yi research a YouTube. Ta ya ake wannan kasuwancin? Ta ya ake fara shi? Ya ake samun bayanan yadda za a yi wannan kasuwancin? Ya ake yin shi a ci riba? Duka akwai bayani. Duk abin da za ka yi yanzu akwai bayanin shi wanda ya gabata already. So wannan kasuwanci, kasuwanci ne wanda ya dace da matasan mu. Kana gida, kana kwance a ɗakin ka, kuɗi na shiga account ɗinka. Ko kana ma'aikaci ko kana waye kai, idan dai kana da hanyar da kake samun kuɗi bayan albashin ka, rayuwarka za ta canja. Albashi baya riƙe mutum yanda ya kamata. So wannan shawara ce nake ba mutane da su fito su koyi wannan sana'a, a yi research, a yi tambaya. In Allah ya so, idan ka fara wannan kasuwanci ka ji irin ɗanɗano da riba da take cikin shi, kai ma za ka yi ƙoƙarin jawo 'yan'uwanka da makusantanka ka saka su cikin wannan kasuwanci mai albarka. Ubangiji Allah shi muna jagoranci. Kamar yadda na ce farko, a yi muna subscribing kuma a danna ƙararrawa don samun ƙarin bayani don koyaushe mukan iya ɗora videos masu irin faɗakarwa game da wannan kasuwanci. Na gode.